Gidan nata gida ne na alfarma wanda ban taɓa ganin irinsa ba. Bayan garden ga gurin shaƙatawa. Gidan yana da girma sosai, amma kuma cikin gidan kuwa ina ga bai fi ɗakuna guda biyar ne a ciki ba. Uku a sama, sai biyu a ƙasa, sannan sai falo, sai babban kicin ɗinta da dining ɗinta. Amma gidan fa cikinsa ya haɗu. In ka shigo daga gaba ba za ka ga wani komai special. Daga ginin gidan sai gurin parking motoci, sannan sai ƙaramin masallacin da aka gina a gefe, sai ɗakin mai gadi. Amma idan ka je bayan gidan ne zaka ga abubuwan alfarma kala da kala. Tun wasan yara sai da suka ware. Bayan ta gama nuna min ne tace akwai abin da zan yi a ciki ne. Na ce mata a'a, na ma riga da na yi wanka. Tace to in zauna mu yi hira. Na ce mata amma fa akwai wanke-wanke ban riga da na yi ba. Tace a'a, in bari idan ta zo yin girkin rana za mu je, daga nan ina wanke-wanke muna hira. Ina mamaki sosai domin yanda matan nan take min, yanda kuka san ba aiki na zo yi a wannan gidan ba. Na ce mata to shikenan. Ai abin da ta ce min shi zan yi. Na zauna muna hira, tana ta jana da hira tun ban sake ba har na sake muna hira. Daga nan ne ta bani labarin rayuwanta. Ta ce da ni mijinta ya auro ta ne daga Kaduna. Sannan sun fara soyayya ne tun lokacin da suka haɗu a ABU Zaria. A lokacin ita ta zo 100 level, shi kuma yana final year ɗin shi. Engineering student ne, da ya gama sannan ya tafi master ɗin shi a ƙasan waje. Ta ce min sun ci gaba da soyayyarsu, domin kuwa a lokacin nan iyayenta sun so su haɗa ta da wani cousin ɗinta, ta nuna musu tana da wani wanda take so wanda yake ƙasan waje yake karatu. Wasu sukan ce da ita ai idan ya dawo kila ma ba lallai ya so ta ba. Domin a lokacin da take nan university ta riga da ta bawa shekara 20 baya. Kafin nan ta gama kuwa ta kai shekara 25. Lokacin shi yana ƙasan waje, tana nan tana zaman jiran shi. Ta ce min hantara babu irin wanda bata gani ba, babu irin wanda bata gani ba, sabida a gurin matan mahaifinta ta girma akan maganan kawai ta yi aure. Dan tana zaman jiran wannan bawan Allah mijin wanda za mu iya kira da Haidar. Haka yana ƙara tabbatar mata da alkawarin da ya mata akan idan ya dawo ita zai aura, domin ya riga da ya faɗa wa mahaifiyan shi labarin wacece ita. Ko da ya dawo ba a jima ba ya turo da magabatansa gidansu, inda aka zo tambaya. Amma kuwa kun san wani abun ban mamaki, daga zuwa tambaya kawai sai ɗaura aure. Domin kuwa mahaifinta ya tambaye su shin sun shirya, suka ce eh sun shirya. Kun san abu da ba ƙananan mutane ba, sannan manya ne da aka riga da aka san su a ƙasa. Babu wani maganan jira, aka ɗaura musu aure, aka ce za a sa rana domin ta tare. Duk da mahaifinta ya ce babu wani bidi'a ko wani bikin da za a yi, domin mahaifinta malami ne. Ƴan uwan shi sun ce a'a, a dai ɗan bari dai a tambaye su ko akwai abin da suke so a yi, tunda dai magana ne da aka zo ba a shirya ba, kawai sai maganan aure. Haka yasa suka tafi, inda dai farin ciki kamar ya kashe ta, duk da abin ya zo musu a bazata. Daga ita har Haidar kenan. Iya kiran wannan uwar ɗakin tawa da Khairat. Haka dai Anty Khairat ta bani labarin yadda dai bikin su ya kasance. Bayan an sa biki wata ɗaya, wato bikin tarewanta kenan, kamar sun yi shirye-shirye duk wani abin da ya kamata su shirya. An yi biki iya shagalin da dai za a iya yi, domin mahaifinta ya ce baya son bidi'a da yawa. Don haka ba wani abubuwa ba ne aka yi na bidi'a, kawai dai irin ƴan uwa ne da abokan arziki suka zo aka yi irin taron biki kamar yadda ya kamata a yi a ƙasar Hausa. Sannan aka kai ta gidan mijinta wanda yake garin Abuja. Uwan mijinta ma a can Abuja suke, domin kuwa mahaifin mijinta wani tsohon sanata ne wanda ya riga da yayi yayin shi, kuma har yanzu yana kan yin yayin shi. Don haka shi yasa komai ya zo musu da sauƙi lokacin da aka zo neman aurenta, wanda yasa aka ɗaura auren su babu ma wani maganan wani bincike, tunda mutum ne da aka riga da aka san shi a ƙasa. Ta ce bayan an kawo ta garin Abuja, gidan ƴan uwan mijinta aka wuce da ita direct, wato gidan mahaifiyan shi kenan da mahaifin shi, inda a nan aka tarbe su, sannan aka sake musu nasiha kafin nan aka wuce da ita gidan mijinta a gurin da za su zauna, wato anguwan da za su zauna kenan. Ta ce haka sun yi shekara ɗaya, shekara biyu, har shekara na biyar a yanzun nan wanda Allah bai taɓa ba su haihuwa ba. Fuskanta lokacin da take bani labarin rashin haihuwansu, zaka san gaskiya a cikin baƙin ciki take. Na ce mata Allah ya kawo nagari mai albarka, ta ce da ni amin. Ba agogo ta ga rana fa ya riga da yayi, ta ce kin ga na zauna da ke ina ta baki labari, tashi mu je kicin ki yi wanke-wanke, ni ma in sama mana abin da za mu ci. Ni kuma dai a zuciya na ina jin mamaki menene dalilin ta na bani wa'innan labarin da take bani. Daga zuwa na jiya amma har ta sake jiki da ni.
Na ce gaskiya tana da sauƙin kai. Haka dai muka wuce kicin muka je ta ci gaba da aikinta, ni ma kuma ina yin nawa. Tana yi tana bani labari, ina amsa mata sama-sama, duk da ban gama sake jiki da ita ba. Sannan bai kamata in zaƙalƙale ba tunda ita ɗin uwar ɗakina ne, wato ina aiki ne a ƙarƙashinta. Mun gama aiki yanda ya kamata, sannan muka je muka zauna, ta sa mana abinci, ta ce in zo mu ci tare. Abun ya bani mamaki, sannan ya fara bani tsoro, domin ban taɓa ganin inda daga zuwa 'yar aiki kuma ta bi ta sake da ni gaba ɗaya ba. Ina mamaki sosai, amma kuma haka na zauna na ci abinci tare da ita. Ta tambaye ni shin bana makaranta ne da na zo na fara aiki a nan? Na ce mata eh, na gama secondary school. Amma da yake mahaifinmu baya raye yanzu, gaskiya da na gama ban samu na ci gaba ba, sai dai ƙanina ne yanzu muke so ya koma makaranta shi ma idan na fara karɓan albashi. Ta ce min Allah sarki, ai in dai maganan komawa makarantar ƙanina ne sai na fara karɓan albashi, ko yanzu za ta iya wa mijinta magana don ya bani albashina na ƙarshen wata a yanzun nan domin a samu ƙanina ya koma makaranta. Ba ƙaramin daɗi na ji ba, sannan ina mamakin kirkin wannan baiwar Allah. Haka na yi mata godiya, ai kuwa da mijinta ya dawo da yamma ta sanar masa da komai da komai da ya kamata ya sani game da ni wanda na faɗa mata. Sannan ya bata kuɗi akan ta bani. Da safe ta zo ta bani, da bayan ta zo ta tashe ni, ni kuma already na riga da na gama aikina, domin tun da na zo mahaifiyana ta ce min na yi ƙoƙari na dinga tashi da asuba ina yin duk wani abubuwan da ya kamata. Ai kuwa na yi murna sosai, domin gaskiya babu wanda zai iya maka irin wannan abun sai dai mutanen kirki. Bayan albashina 50,000 ne kawai sai na ga 100,000, abun ya bani mamaki. Na tambaye ta na ga 100,000, ta ce eh, haka mijinta ya bayar akan na tura wa mahaifiyana. Na ce mata to na gode sosai, na yi mata godiya. Sannan kuma na yi kamar yadda ta faɗa, da yake ina da account number ɗin mahaifiyana. Kar ku manta har yanzu bana da waya a hannuna, tunda kun san halin da muke ciki, lokacin ba lokacin riƙe waya ba ne. Zan je banki domin na je na tura wa mahaifiyana. Ta tambaye ni a'a, baki da account ne? Na ce mata a'a, bana da shi, ko ina da account ma babu yanda zan yi. Sai ta ce to in kawo cash ɗin, in ya so sai ta tura wa mahaifiyana daga cikin account ɗinta. Na ce da ita na gode. Sannan na bata account ɗin da na riga da na rubuta domin idan an yi min albashi na dinga tura wa mahaifiyana. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda labarin Budurwa Mai Ɗa zai kasance, insha Allahu. Kar ku manta ku yi subscribing to my YouTube channel ɗina, link a bio ɗina, a can zan ci gaba da
More episodes will be on my YouTube channel.